Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zam zare da abawa.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Zare da Abawa, shiri na musamman da ke zuwa muku daga tashar Mama Africa Hausa. A har kullum suna na Hussein Abdulkadir Dan Hajiya, kuma a yau a cikin shirin muna tare da
Barka masu kallo, ni ce Alice Bwala, 'yar Borno, gatar Arewa.
Tare da ita Suleiman Tanko Ibrahim Mai Jirgi.
Mu ne za mu gabatar muku da shirin Zare da Abawa na wannan sati, kuma shirin Zare da Abawa zai tattauna ne akan cuta na sarƙewar numfashi, wato COVID-19, wasu kuma suke cewa coronavirus, haka ne?
Sosai haka ne.
A wannan sati za mu tattauna akan cuta mai sarƙewar numfashi. Idan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci, shirin zai ɗaura. Muna dawowa, a dakace mu.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zam zare da abawa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda shirin Zare da Abawa zai ɗaura daga inda ya tsaya. Ina muku barka da shigowa.
Barka ɗan Hajiya.
Ya aiki, ya gida, ya jin daɗi?
To, mun gode Allah, alhamdulillah.
Malam Suleiman Tanko Ibrahim Mai Jirgi.
Mai jirgi.
Ga mu nan, aka san tafiyar mu sai da jirgin sama.
Sai da jirgi.
Amma sai ko dai mutane ba su san wani jirgi ne nake nufi ba.
A yanzu ma nake son tambaya, kace jirgin sama.
Bari dai To ka san
Amma kuma na ga ka nuna jirgin ta kasa.
Eh, to jirgin kenan.
Wato kin gane ana sa takalma, shi sai na ga jirage yake sawa. Shi yasa na sa, shi yasa na bashi Suleiman.
Jirage yake sawa. Amma ai da na tambaya wani jirgi, ya ce jirgin sama.
Jirgin sama.
Ina jirgin wai, sai kuma ya nuna.
Ai idan
Na ce ko zai nuno sama.
Saboda na san kowa sama sama yake nuna.
kin gane idan kina kan jirgin nan ba kya tunanin ma kina kasa, saboda ba kya ji go slow, ba kya ji abin nan hold up ko go slow ko wani abu, sai tafiya kawai.
Allah. Tafiya.
Shine ya.
Ai na gaya, shi yasa na gaya miki shi kaɗai ne duk duniya mai jirgi.
Gaskiya jirgin sama a mata jirgin kasa.
Amma ta kasa.
Yawwa.
Jirgin sama mai tashi ta ƙasa.
Eh, mai tashi ta kasa, mai tafiya ta kasa ne.
Sittin sittin. To yau za mu tattauna ne akan cutar sarƙewar numfashi, wato COVID-19. In san shi yasa yau na zauna gefe-gefe.
Gaskiya dole a ɗan ba da rata.
Tazara.
Yawwa, tazara.
Tazara.
Social distancing kenan.
Eh yauwa. Kun san masu kallo, a koda yaushe shirin Zare da Abawa yakan tattauna ne akan abubuwa waɗanda suka shige mana a duhu, mu fito da su haske kuma kowa ya gansu. Ita cutar sarƙewar numfashi ita kanta, kafin mu je ko ina ya kamata mu duba shin ita wannan cutan ma ya ake a gane mutum yana da ita, kafin mu je ga kariyan tukunna.
Gaskiya cutar COVID-19 ganewanta ma yanzu, a da dai zan ce farkon fitowarta a shekarar 2019 dai, a lokacin akan ce gashi ga abubuwan da mutum zai fara ji har a gane cewa yana tare da cutar COVID-19. Amma a kwana tashi mun fara ganewa ce ma alamun nan ma ya abubuwan da muke fuskanta ne a kowace rana.
Canji. Ya ma ɓoye. Irin jin sanyi, zazzaɓi mai zafi,
Yawwa, irin jin sanyi, ciwon a ƙirji, ga zazzaɓi, tari, rashin jin ƙanshi ko rashin ɗanɗano a baki idan mutum ya ci abinci.
ga tari,
Ka san da mafi yawa malaria, idan mutum ya kamu da cutar malariyan nan, sai ka ji kwata-kwata ba ka iya ɗanɗana abinci ko kuma wai ƙanshi.
Sosai.
Na san dai yawan rashin jin ƙanshin nan dai baya faruwa sosai. Amma yanda mutum zai fi ganewa cewa yana tare da cutar COVID-19, yawanci matsalolin malariyan nan na tare da shi.
COVID. Sosai.
Amma na ga kamar mafi babba abin da ake ganewa shine a lokacin da mutum ya rasa ɗanɗana abinci kuma ya daina jin ƙanshin abu ko warin abu da kuma
Ƙanshin abinci ko ɗanɗanon abinci.
Datsewan numfashi. Mutum zai fara samun difficulty yin numfashi.
Shi yasa ake cewa cutar sarƙewar numfashi.
Yawwa, aka ji numfashin mutum ya fara carkewa, tari. Tari dai irin mai ƙarfi haka da yawwa, ƙirji na ciwo.
Mai ƙarfi, eh. Masu kallo, idan na fahimci Alice kuma kun fahimce ta, tana nufin a da sanda cutar ta fito da fari ana ɗauka cewa idan kana jin sanyi kuma kana jin zazzaɓi sannan kuma kana fama da tari, shi ne ke nuna alamun ya kamata ka je a gwada domin a tabbatar. To amma kuma kafin mu dawo ga wannan maganganun, da yawan mutane, Tanko, idan suka samu wannan matsalolin sai suna tsoron su je asibiti a gwada su don kada a ce suna ɗauke da cutar sarƙewar numfashi, wanda kuma hakan bai dace ba.
Sosai.
Ya kamata a ce daga sanda ka fara jin irin wa'innan alamomin a jikinka, a matsayinka na ɗan adam mai hankali, ya kamata a ce ka ɗauki kanka ka je ka kai kanka ma wurin wanda zai duba ka domin ya duba ya tabbatar shin me ke damunka, dan kada ya kasance ba wancan cutan ba ne, ita kuma wannan ta zo tafi wancan illa.
Gaskiya. Eh,
Ka gan mutane a rayuwa, akwai wani lokaci saka gan mutane suna jin kunyan abin da yake jikinsu.
gaskiya. Sosai.
Kuma bai dace ba a ce kana da cuta, a ce kana jin kunyan fadawa ga mutane, kana ɓoye cutan a jikinka, sai abun ya zo ya yi girma sai mutane su sani.
Sosai.
Ya kamata a ce ka samu cutar nan, kana gan irin wayannan alama, ka kai asibiti. Amma wani lokaci ka gan mutane tunaninmu ba iri ɗaya ba ne.
Sosai.
Wayansu saka gan su tsoro suke yi kar su je kuma a je a ce musu suna da shi. To abin da ya kamata mu sani a cuta shine in kana da shi, kana da shi.
Gaskiya.
Sosai.
Ko ka gudu ko ka ɓoye, yana
Kana da shi ko.
Yana jikinka.
jikinka ne kuma ba za ka iya yi ka cire shi ba sai an
Eh.
Kuma na ga yauwa.
nemi inda za a samu ainihin maganin da za a cire ma shi.
Kuma dai zuwa asibitin nan da kuma kiran hukuma da suke taimakon mutane masu cutan nan neman taimako ne fa.
Sosai.
Neman taimako ne ko.
Ina gani ba abun kunya ba ne wai a ce mutum ya kamu da cutar COVID-19 har kana jin kunya kana ɓoyewa a gida. Yanzu idan numfashinka ya carke kuma baka da taimako a gida kuma fa.
Sosai.
Kaga wannan matsala ne.
Ka gani kuma wannan mutuwan abin da ka
Tunda ana buƙatan oxygen da
Eh, ba abun
iya
sauransu kafin a cire.
kunya ba ne. Da shike dai mun san cewa mutane sukan fuskanci stigmatization, wato wasu sukan ji ƙyamansu idan sun ji sun samu haka.
Ƙyamansu.
Amma dai ran mutum ne fa yafi muhimmanci.
Sosai.
Ko ma an ji ƙyamanka ko dai an yi maganganu duk ba damuwa ba. Ina ga dai idan har mutum ya fara ga alamun cewa yana ɗauke da cutan nan, ya duba a cikin a ce alamu 10 kana da har 5, ya kamata a yi ka duba. Rai na da muhimmanci sosai.
Sosai. Sosai haka ne. Wannan gaskiya ne. Masu kallo, muna tattaunawa akan cutar sarƙewar numfashi wanda kuka fi sani da COVID-19 kuma ake kiranta coronavirus. A yanzu za kamata a ce kuma tunda mun duba a alamun da mutum yake ji kafin ya gane cewa ƙila yana ɗauke da cutar sarƙewar numfashi. Idan kuma ya kasance misali baka da shi, sannan kuma ya kamata a ce mu a matsayinmu na 'yan adam muna kare kanmu daga ɗaukan irin wa'innan cututtukan.
Sosai.
Akwai dokoki da akan sa, ba ma akan sa ba, aka sa a kowane guri, duk ƙasashen duniya babu inda ba a sa irin wa'innan dokokin ba saboda kare kai daga kamuwa da wannan cuta kuma kada ta yaɗu ta yi yawa.
Sosai. Ba a sa ba sosai.
Saboda wani jinin shi yana da ƙarfi, yana da ita amma ba zai nuna a jikin shi ba.
Wallahi har ya zama negative ma ba zai taɓa san ya kamu da cutar ba.
Eh, wani ma har ya zo ya warke, shi idan jinin shi yana da ƙarfin da zai iya riƙe wannan cutan, zai iya ba ma wanda shi kuma jinin shi bai kai ba, a sanda ma ya kamu zai iya faɗuwa a gurin.
Sosai. Haka ne.
So idan aka samu irin wannan sai a bi irin wa'innan dokokin, ba da rata na mita 2 ko 5?
Biyar, muna mita, wajen mita 5 ko 2 dai.
A ko mita 1 biyar. Mutum dai kar dai a zo kusa sosai.
Yawwa, a rabu kamar yanda eh.
Eh, kamar musamman a layin ATM za ka ga yanzu idan mutum ya tsaya ai da ɗan rata za a bari. Ko idan ana magana ma kamar yanzu inda muke haka, dun ba mu sa face mask ba, ya kamata mu ba da rata. Shi yasa muka yi zaman nan yauwa, yauwa shi yasa
Mu ba da rata. Eh, kin ga ai na ba da rata da ni da mutumina. Kuma wannan ɗan kin ga ɗan gajeren mutumin nan ma mai ɗaukan mu hoto shi ma da rata tsakanin mu da shi.
yauwa dole a ba da rata haka.
Eh, eh, wannan gaskiya ne.
Hanyan kiyayewa ne sosai. Eh.
Sannan kuma aka ce a dinga sa takunkumi.
Wanda yana da amfani sosai. Ka dinga sa takunkumi duk inda za ka je, saboda iska da kake shaƙa ta fi komai ɗauko wa'innan irin cututtukan.
Shaƙa baka sani ba. Sosai.
To idan ya kasance ka sa ka rufe hancinka, wannan abun ba wani tsada gare shi ba.
Musamman Ina, ₦100 ce fa.
₦100 ne. Ka siya ka rufe, saboda idan wannan abun ya zo ya kama ka, za ka kashe abun da ya fi ₦100.
₦100 ce kacal. Dubbai dubbai dubbai.
Musamman ma wannan irin wannan lokacin da muke, lokacin sanyin nan. Saboda ka gan cutan ta fi abun nan ruwa da sanyin nan.
Yaɗuwa da sanyi.
Ka gane? Ka gan lokacin da cutan da ta zo dai ana dan samun sauƙi, kamar mutane suna manta da cutan, sai yanda muka shiga sanyin nan kuma wannan
Mm.
Gashi ta dawo kuma.
lokaci gashi ta dawo. So ya kamata mu masu aiki, kamar masu aiki a cikin irin wurin masu sanyi haka da yawa, ya kamata, saboda za ka gan da wuya wannan cuta ta kama wanda yake aikin a cikin rana,
Zama AC kenan. Sosai, haka ne.
Sosai.
wanda yake zafi sosai. Ka gane?
Saboda ba ta son zafi.
Ko masu aikin ko masu
Yawwa, kowa dai ya kamata kowa da kowa ya kiyaye da kansa, amma mafi yawan ma akan masu yi aiki a cikin AC, irin wurare masu sanyi-sanyi haka, saboda cutan ta fi rayuwa kansa a wurin da akwai sanyi.
Eh, sosai.
Ka gane?
Sosai, kuma suna zama haka, wato ka san dai ba za a ce kwata-kwata za a zauna babu AC nan ba.
Yawwa. Eh, babu AC ba, dole sai an kunna.
Idan rana ya fito guri na zafi. Amma mutum zai iya kiyayewa ta hanyar shan shayi, ruwan ɗumi.
Ɗumi.
Idan kuma an bar gurin aiki ko a kamun shi, mutum dai ya ɗan samu rana.
Aiki.
Ba ma hanyar kiyayewa ba kaɗai, an ce ranar nan fa vitamin D ne, yana da
Rana. Vitamin D ne, yana da
A
amfani a jikin mutum.
amfani.
jikin mutum.
Amma dai mutum ya dage da shan ruwan ɗumi, wanka da ruwan ɗumi, a kiyaye a yi zama da rata wasu, a yawan shan hannu ɗin nan duk bai kamata ba.
Sosai, wannan gaskiya ne.
Sharing cokalin cin abinci duk bai kamata ba.
Na ci abinci musamman.
Taɓe-taɓe da hannu yanda bai kamata.
Sannan kuma akwai wasu abubuwan ma wa'inda dokoki ne wa'inda aka kafa, wanda wasu da yawan mutane suna saɓa wa'innan dokokin kuma wanda bai dace ba. Amma kafin mu zo kansu, za mu ɗan je hutu na taƙaitaccen lokaci, inda idan muka dawo za mu ɗaura. Masu kallo, mu je hutu na taƙaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗaura.
Me ‘yan ƙunshi a sha na zaune, kayan gyaran amarya ga su sun sauka. Sai a
Mama Africa Hausa.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zare da abawa.
A cikin disposable tissue.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kika zo ko ka zo ko muka zo gaban akwatin talabijin ɗinmu, shirin Zare da Abawa ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa, kuma muna tattaunawa ne akan cuta mai sarƙewar numfashi, wato coronavirus, wanda wasu suka fi sani da COVID-19. Ina muku barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Malam Suleiman Tanko mai jirgi.
Mai jirgin ƙasa ta sama.
Eh, eh, mai jirgin sama dai, amma yana tashi ta ƙasa.
Mai jirgin kasa, amma ana tafiya, ana tashi ta kasa.
Eh.
Tafiyan ma ta ƙasa take, ba wai tana tashi ta haura sama ba, tafiyan ma ta ƙasa.
Eh, kuma yana da hanyanta wanda motoci ba sa bi.
Gaskiya gaskiya kai babba ne.
Harkan manya.
Sosai. Eh, to muna tattaunawa ne akan dokoki waɗanda ya kamata a ce muna bi wajen kare kanmu daga kamuwa daga cutar coronavirus, wanda aka fi sani da COVID-19.
COVID-19.
Akwai idan za ka yi tari ko atishawa, saboda atishawa, yawan atishawa yana ɗaya daga cikin alamomi kuma da kuma yaɗa cutan.
Inda mutum zai yaɗa. Sosai.
Ya kamata a ce idan za ka yi atishawa ko tari sai ka yi haka.
Gaskiya a cikin hannu.
Sannan kuma idan tishu ne ka sa ɗan tsumma haka, in ka yi Sai ka wurgar da tsumman inda wani ba zai je ya taka ko ya taɓa ba.
A yar, Kuma ka san muna da wani hali da muna riƙe handkerchief ne yawanci.
Mm.
Idan mutum ya yi atishawan nan ko tari, sai ya sake mai da shi cikin aljihu.
Mm. Mm.
Kila kana ɗauke da cutan nan baka sani ba.
Mm.
Ka mayar da shi aljihu.
Sosai. Mm.
Anjima za ka yi ka sake fito da shi, ka shafa a fuska,
Fito da shi. An ƙara.
Ina ma
ka goge.
Mm.
Ka mayar da cutan nan fa jikinka.
ina ma ina ma irin wa masu zuwa program, saka gan mutum ya yi zufa, wannan mutum da ya yi atishawa akan a cikin handkerchief ɗin nan sai ya cire, wai yana share ma wani zufa.
Mm. Mm.
Saboda Allah.
An yi ba yi ba kenan, an yaɗa.
A gane, wai yana share ma wani zufa.
Mm.
Wani kuma musamman ma inda ya kamata mu kare kanmu da yawa, ka gan da restaurant inda ake cin abinci.
Mm. Mm.
Sosai.
Mm.
Wani lokaci akan samu cewa kwanon da aka ci abinci, kila wanda yake da wannan ciwo ya zo ya ci abinci da cokalin nan.
Mm. Mm.
Ba a wanke da kyau.
Irin yauwa ba wanke da kyau ba.
Mm.
Kasan kuma ya kamata ce idan mutum ya ci abinci ya kamata dan samu ainihin irin su sabulu da
Sabulu da soso.
Mm.
soso a yi wanke da kyau.
Mm.
Wani zaka ga akan samu cewa sa a zuba ruwa kawai a goge da hannu a yi komi da komi kawai.
Da tissue ma na ga wasu sai su goge kawai, eh.
Da tissue ma sai a yi wiping nashi kawai sai a sake a sa abinci a ba wani.
Kaga dai kenan ba a rabu da bukar ba an haifi habu.
Yauwa.
Sosai. Kuma na
Mm.
Kuma ka gan
ji cutar nan.
Mm.
irin motocin da muke shiga na yawancin mutanen nan, mutane
Mm.
Gaskiya su bus.
suna yin atishawa hannu da za su zo su riƙe irin abun nan.
Ayya.
Shi kanshi
Wannan kuma ya zo kuma sai shi ma
Ya riƙe.
shi kanshi ma shi kanshi ma yanayin hawa motan ya kamata za mu zo daidai gaɓan da ya kamata mu tattauna a kan shi,
ya
Sosai gaskiya.
saboda yanda ake shiga motoci a cikin tasha daga wani gari zuwa wani gari bai yi ba.
Mutane sun matsa ma
Ina ga hanyar da aka fi yaɗawa kenan
Mm.
juna, za ka gan mutane huɗu a
sosai.
Sosai.
bayan kujera.
Za mu zo daidai wannan gaɓan.
Yauwa.
Yanzu inda ya kamata mu nufa shine yawan wanke hannu da hand sanitizer ɗin nan.
Gaskiya.
Ya kamata a ce ana kiyayewa. Abin da ya sa shine hannayen ƙofofi da muke amfani da su, ƙofa na gida ko na ma'aikata ko na ofisoshi, duk dai inda ya kamata ƙofa, wannan hannun da kake kamawa ka tura ƙofan ƙarfe ne.
Ofishi ko ina.
Kuma wannan cutan tana zama a jikin ƙarfe na awa 8.
Wani ya Sosai.
Kin ga idan ka je ka kama wannan ƙofan ka tura baka wanke, ya kamata a ce
Sosai. Yanzu ka ga misali gidan cin abinci. Babu babu dai ƙarfe 8, 9 na safe sun fita.
sun fita.
A ce mutum mai cutar COVID-19 ya yi atishawa, ya buɗe
Mm. Ya buɗe.
Ya za riƙe ƙofan nan.
wannan ƙofa.
Mm.
Tsakanin ƙarfe 8 na safen nan zuwa yamma, ka kalli adadin mutane nawa
Mm. Ba a san adadin mutane nawa ne za su je su buɗe.
Za su shiga wurin.
sun shiga ba wanke hannu suka yi ba, wani ba sanitizer ya sa ba.
Mm. Mm.
A ce ma ka shiga ka wanke hannu, don kamun a ci abinci dole a wanke hannu.
Mm. Mm. Sosai.
Ka wanke hannu, ka ci abinci. Idan fa kana fitowa ƙofan nan ka dawo, ka dawo kuma baka da sanitizer, baka
Mm. Za ka ƙara damuƙawa. To ya kamata a ce su ma ma'aikatu ko kuma kamfanunuwa ya kamata su ma su san cewa ya kamata su dinga aje irin wa'innan abun a hannun securities ɗinsu da sauransu, saboda idan ka zo aka buɗe maka ƙofan ka shiga, a baka a zuba maka ka wanke hannunka, sannan ka shiga ka yi abin da aka yi.
yawwa sosai sanitizer. Sosai.
Sannan in za ka fito shi ma ka zuba.
Ka sake yin haka.
A matsayinka na wanda kake yin sana'a kuma kake neman ci gaba, bai kamata a samu ɓaraka ta gefen ka ba.
Sosai. Gaskiya bai kamata.
Saboda haka muna kira ga wa'innan masu kamfanonuwa ko kuma wurin saida abinci, duk inda dai ya kasance mutane suna taruwa.
Har da mai aikin mota ma ya kamata yana da ɗan sanitizer a motarsa, don ba kowa ba ne ke yawo da shi.
Mm. Sosai, eh. Da shi.
Kuma lokacin wanke hannun nan ba kowa ba ne ke shi. A ce ka fita cikin kasuwa ko wani abu, a ce kowane minti kana faman wanke hannu, ina.
Mm. Mm.
Amma ka ga sanitizer nan mai alcohol base, ka ɗan shafe a hannu shi kenan.
Sosai bai yi ba. Mm. Sosai. Mm.
Wata hanya mafi sauƙi, kama sa gloves mana.
Mm. Shikenan.
Kama sa gloves kawai.
Mm.
Amma idan ka sa gloves ɗin nan sai ka kula, ka rabu da kai hannu fuska.
Mm. Sosai.
Saboda ita glove din tana da ita chemical nata wanda yauwa.
Yawwa. Ta riƙe wayannan cututtukan da kome.
Kuma dama a cikin ƙa'idojin ma banda kai hannu kan fuska, a daina yawan eh.
Yawwa, ido, hanci, baki, a kiyaye taɓa su.
Mm. Sosai, wannan gaskiya ne.
Idan ka sa glove kawai ka yi harkan ka a cikin kasuwa ne, fitan cikin gari, aike-aike.
Mm.
Idan ka gama ka fito kawai ka dawo gida, cirewa za ka yi ka yasar.
Mm. Sai ka cire sai ka yar.
Ba abun da wai za a wanke a sake amfani da ita ba, a'a, disposable ne.
Wannan mm. Mm.
Bai kai 100 ba, ina ga tsakanin 50 100 ne haka.
Har na 50 ɗin ma akwai.
Yawwa, akwai su.
Ni ina ganin shawara na ma kuma ta zuwa ga mutane irin masu zama tasha haka
Mm.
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 na gareji, masu shiga motan gareji, masu sadda abinci a
Mm.
Mm.
garejin nan.
Mm.
Kagan wasu sun iya cin abinci, ana aiki, Irin su conductors haka da su wayannan dai masu aikin gareji din ne, zaka gan suna aiki da safe, tun daga safe zuwa rana.
Mm. Sosai.
Su ba su da lokacin zama su ci abinci, ka gane? Suna iya ka saya abinci ko irin egg roll haka daga yawwa kuɗin hannun da suka karɓi kuɗi da shin nan suka sa saka gan mun yi magana nan wancan sati man da ya wuce kan cuta, kan tsafta.
Gala da sauransu, eh. Na hannu akan tsafta.
Gashi a cikin tsafta din ma shine muke faɗa yau kuma shine aka wannan COVID-19 yana daga cikin tsafta ne ma, ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Haka gan hannun nan da ya karɓi kuɗi daga wurin kwastomomin nan, hannun nan ya ɗauki ya saya egg roll. To a ce ina a ce cutan nan, mai cutan nan ya yi atiha kuma ya cire kuɗi, bai wanke hannun shi ba, ya cire kuɗi ya ba da, dole cutan nan ya tashi daga hannun shi ya abin na kuɗi nan kuma
Ya sa a ciki. Ya ba da, gaskiya. Sosai.
Sosai.
shi da kuma ya karɓi kuɗin kuma ya saya abinci ya ci cutan, ya ko wanke hannu bai yi ba.
Ya kai baki, ya shiga cikinka direct kenan fa.
Ka gane? To masu sadda abincin ma, inda ya sadda ya saya abun nan ma ya ba wannan kuɗi, wannan kuma ya ansa.
Sosai.
So shine ya kamata a ce masu zama a tashan ma ya kamata mu kiyaye sosai, saboda mu ne masu hadu da matafiye.
Sosai. Ni na ga
Sosai wannan gaskiya ne.
Kullum.
wata hanya abun tsoro ma yara. Ka san fa shi yaro komin ya ka bashi tarbiyya, komin ya ka mishi kul bari
Mm. Mm.
Sosai kanshi na rawa.
abin da kan yauwa abin da ya ga dama shine zai zo ya aikata.
Sosai.
Musamman yanzu da yara sun koma makarantu, an buɗe, sai sun yi hankali.
Mm.
Domin yanzu yaro bai da wani wayo sosai cewa a'a, cutar nan ga yanda take yaɗuwa. Kila dai an gama gaya mishi a gida, a'a, ya sa sanitizer shi ya yi ne. Shi fa ya je makaranta, abokin shi ya kawo shinkafa, kai kuma ka bashi
Sosai kawai. Eh,
Mm.
taliya, sai su canza.
sai su canza.
Mm. Mm.
Na ga wani abun dariya ma, bidiyo a kan yanar gizo, wai an tura yara makaranta.
Sosai.
Takunkumin wannan ja, na ɗayan baki. Wai sai na abokin shi sai ya ce wai shi tun da suwetan shi ja, na wancan wai su canza.
Eh.
Wallahi haka maman
Saboda
Ka gani
ta je ɗaukan shi a
saboda su yi gayu.
su yanzu yara ka gan sun maida abun kamar ado kenan.
ta je ɗaukan
Ba
Ado.
shi a makaranta.
ma a kare cutan ma ba.
Ba ma kare kare lafiya.
Kawai ta gan shi da jan takunkumi, me ya faru?
Mm.
Wai ya yi tumaci. Kaga yaro babu ruwansa.
Gaye ne.
Yawwa, iyaye dole ba kyau dai a sama yaro tsoro, amma a irin abubuwa kamar yawwa din kiyayewa ba laifi ba ne ka ɗan sa mishi tsoron cutar nan a jiki.
Kin eh sosai. A kiyaye. Sosai.
Mm.
Akwai 'yar ƙaramin yarinya a gidanmu, ita komai ta gani sanitizer.
Ta wanke hannu.
Komai ta gani sanitizer ne, ko me ta ga ta taɓa kawai za ta yi haka. Duk abin da ta taɓa shafewa take, ba ta ma magana, ba ta yi shekara 1 ba.
Mm.
Amma da shike tana da tsoron nan cewa akwai corona, kuma mamanta na yawan yi, tana
Mm. Akwai ciwo ye.
Eh, ita ma za ta yi.
kiyayewa.
Kin ga
Yara dai an ce jinin su, immune system nasu na da ɗan ƙarfi, yana yawan fighting.
na eh sosai.
Mm.
Amma duk da haka ba wai abin da sai a bar su su fama ba ne. Kamar da ka faɗa a farko, jinin kowa, jikin kowa daban ne.
Haka ne.
Daban ne, eh.
Wani sai ya yi shekara, sai ya yi watanni da shi bai mutu ba,
Mm. Mm.
Sosai.
yana da ƙarfi, yana harkan shi.
Mm. Mm. Mm.
Wani kwana 2 wallahi baya surviving ɗinsa.
Mm.
Wannan gaskiya ne.
Don immune namu daban yake.
Mm.
Kuma abin da ke taimakon immune system namu ɗin nan ba komai ba ne, lafiyan jiki ne. Kuma
Lafiyan jiki
Sosai.
ya danganta da abincin da mutum yake ci.
ne. Mm.
Na ga akan ba mu shawara tun da zuwan COVID-19 ɗin nan a dinga shan fruit, musamman abubuwa masu vitamin C da zinc da iron, don domin suna ba da jiki ƙarfi. Wato jininmu zai na fighting kowace cuta, yawwa,
Zai dinga faɗa da cututtukan.
Mm.
kowace cuta da muka zo in contact with, jikinmu za ta taya shi ya kiyaye.
Sosai.
So kuma kamar da muka yi magana rana akan tsafta ɗin nan, su fruits ɗin nan ba abu mai tsada ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Sosai.
Da 200 za a iya haɗa maka
Haɗa maka.
Za a iya haɗa maka shi.
abarba, kankana da ɗan lemu da mai, duk suna da vitamins mai kyau.
Mm. Ai masu wanda suke da iyali ma a gida, irin ka tashi daga yamma, ka tashi daga aiki za ka je gida, za ka gan masu sayar da irin watermelon nan da banana da abun nan hanya.
Sosai.
Kana iya saya sai ka kai ma matanka a gida, a gyara maka shi, sai a zuba maka shi a cikin fridge kamar juice.
Kin fahimci wani abu a nan wurin?
Ka gane?
Na ji ai, na gane.
Mutumin akwai kwaɗayi. Eh, a gyara maka shi.
Ya ce a kai wa mata ne ma a gida.
Eh, eh, a gyara.
Ka ga mutumin ba?
Masu kallo, mutumin nan fa ba jirage kaɗai ya tara ba, har da bakin kwaɗayi ya tara. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba daga inda ya tsaya. Muna dawowa.
Hausa.
Uwa ba da mama.
TSTV Africa, connecting your world. Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zam zare da abawa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Shirin Zare da Abawa ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Barka da Hajiya.
Kin ba shi kayan daɗin ya ci.
Ai dama Eh, ka gane ai.
An gyara wata. Gaskiya ka zo daɗi.
Ki ga fa har wani irin
Ai kuma ka gane, wannan fruit ma abun daɗi ne ai.
Abun daɗi gaskiya haka ne.
Kuma ya kamata irin mu saurayi haka ya kamata, kamar masu aure, so masu sababbin auren nan, kamar su ango kenan, kana dan samu wannan kana sha.
Ai dole ka ce a gyara. Sai ka hanzarta fa ka yi auren nan fa.
Ai.
Na ga yana marmari.
Kada ma yayi Kada ma yayi, lokacin shi yana zuwa.
Ka hanzarta fa a yi auren nan.
Kada ma yayi, lokacin shi yana zuwa.
Yauwa, jirgin auren na ya kamata ka tashi tunda kai mai jirgi ne.
A ba ana shiri, ana shiri, ana shiri, ana shiri insha Allah.
Mai jirgi mai jirgi na sama amma yana tashi ta ƙasa.
A idan na aure ne za mu tashi a sama ne.
To shi kenan, Allah ya nuna mana rana.
Eh, wannan gaskiya ne, mu zo mu sha biki amma ba na taro ba. Ka san gurin biki ma ana samun cunkoso na jama'a.
Sosai.
Irin event event ɗin nan da ake zuwa, ya kamata a ce sai ka duba girman hall ɗin, ka ga shin mutum nawa zai iya ɗauka inda ba za su taru a guri ɗaya ba.
Ina ma kai ina hall a zamanin yanzu.
Shi idan ma ya kasance ana so a shaƙata, sai ka duba ka ga shin wannan gurin da kake so ka yi wannan ka nuna murnan bikin naka, mutum nawa ne zai iya ɗauka, sai ka raba biyu, sai su zauna ko da kamar yadda muka zauna ne.
Dole ne? Sosai. Yauwa. A ɗan ba da rata.
Sannan duk wanda zai shiga ya kasance yana da takunkumin shi, sannan kuma ya wanke hannun shi, sannan kuma akwai sanitizer, duka inda ya kamata a ce duk an samu a ciki yanda za a yi cikin lumana,
Takunkuminsa. Akwai sanitizer ko a bakin ƙofa.
Wai bari in tambaya mana, ya gaisuwan ma yake ne?
kwanciyar hankali. Eh, haka.
Haka ko?
Eh.
Haka ake gaisuwa yanzu.
Yawwa.
Amma fa ba na cire wa mutum haƙori ba.
A'a.
Dan ka haɗu da gajeru kai haka da sauri za ka cire wa mutum.
Wani abun da na gane ma akan COVID-19 ɗin nan zuwanta ya ɗan koya mana abu ɗaya da ya mun daɗi sosai. Harkan biki. Yanzu mun gane cewa fa bikin nan fa ba dole ba ne.
Ba dole ba.
Kuma wai ba ma kanka kake ba fa, ma mutane ne
Ba
Sosai.
yawanci.
ki wani labari mana. Wani abokina ne zai yi aure. Sai muna tunani ina ne za a samu kuɗin biki. Sai maganan COVID-19 ya zo.
Sai ya zo.
Mu muna Allah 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 ka kare mu da cutar nan.
Sauƙi ya zo masa. A gama COVID.
Wannan abokina murna yake yi.
Kaga.
Daga tashi magana kawai sai ya ce yanzu dama a invitation card nashi abin da shi zai rubuta kawai a za a daura aure fatiha kawai a cikin
A tashi.
Ha.
masallaci wajen mutane bakwai kawai, kowa ya yi gidansa.
Kaga COVID-19 ya sauƙaƙe
Kowa ya ya
Malam ka gani?
masa.
sauƙaƙe.
Yauwa, da kai da iyalinka.
To kuma amma ba ku san wani babban matsala ba wanda jama'a suke fuskanta. A cikin kashi 100 na mutane, kashi 70 ma ba su yarda da cutar ma akwai ta ba.
Gaskiya shine abun damuwa yanzu.
Wannan shi ne babban damuwa.
Gaskiya.
Kashi 70 a cikin 100 ba su yarda ma ita cutar ma akwai ta ba.
Tabbas, musamman arewacin Najeriya. Sosai haka. Kuma hakan ne babban damuwanmu yanzu haka.
To kuma kun san shirin Zare da Abawa yakan warware wasu abubuwa ne wanda suka shige mana a duhu kuma ya kamata a ce mun fito haske, komai ya bayyana.
Sosai.
To ya kamata mu ja hankalin jama'a wurin nuna musu cewa ita fa cutar nan akwai ta. Ko da a ce wani ya maka wani abu akan cutan ko ya ƙuntata maka ko ya aje ka a gida, wannan daban da kuma kai yanda za ka bi ka kare kanka.
Sosai. Gaskiya sosai.
Wannan cuta akwai ta kuma tana illa.
Gaskiya.
Sannan kuma cuta ne wanda Turawa suke ce ma communicable disease.
Disease sosai ma.
Cuta ce wanda ake ɗauka daga jikin wani abu zuwa wani abu. Duk da dai ba mu ba su bayani a taƙaice ita kanta ma mecece ita cutar sarƙewar numfashi ba, amma kowa ya sani cewa ita cutar sarƙewar numfashi cuta ne wanda take yaɗuwa daga jikin abu mai rai zuwa wani mai rai.
Sosai kuma ka ga abin da ya fi bada tsoro akan cutar nan fa, yana attacking lungs, wato huhun mutum ko?
Yawwa, eh, shine sarƙewan numfashi.
Shi yake attacking, yawwa, yana attacking.
Yana toshe hanyoyin da numfashi yake fita.
To yanzu mene abun da a nan da har mutum bare yadda ba cewa eh haka.
Yawwa.
Kamun COVID-19 ma ta zo, akan samu illoli da ke ɗan yawwa affecting huhun mutum.
Toshe wannan ciwon.
Amma wannan cutan ita musamman tana attacking. Abu kuma da ya attacking huhunka, organs na mutum, ai ba lafiyan jiki kenan.
Sosai, wannan gaskiya ne.
Gaskiya musamman arewacin Najeriya, mutane da yawa, musamman lokacin da aka yi lockdown, cewa suke an rufe mutane a gida, ba a bari ba, ba daɗi gaskiya.
Ba a barin su, eh, kuma ba daɗi, haka ne to, amma kuma ya kamata an toshe.
Maganan ba daɗi. Hanyar samuwa duk ya tsaya. Kuma mun san yawanci a arewacin Najeriya sana'a muke yi, akan sana'ar mu na kowace rana muke yin cefane a ciyar da iyali.
Wannan gaskiya ne.
Amma ba mai rai ba ne ke ciyar da iyali. Idan ba rai, ina mutum zai fuskanci fita ma ka je neman kuɗi?
Wannan gaskiya ne. Duk da dai kin san abin akwai waɗanda suke zuzuta shi.
Gaskiya kiyayewa.
'Yan nace nace yanda ake wasu suke zuzuta abin.
Gaskiya sosai.
Ka fahimta? Bai kai yanda abin yake ba a zahiri. Saboda wani zai ce eh yauwa an ƙara duka.
An ɗan ƙara gishiri da magi a kai sosai.
Ya kamata ku daina yadda da wa'innan shaci faɗi kaza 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 kaza, wanda kuma duk bai dace ba.
Gaskiya.
Saboda abu ne wanda za ta iya ma ta zo maka kamar mura. Mura asalin ciwon mutane da suka sani mura za ta iya damun ka tamkar mura.
Sosai.
Wani kawai zai je ta shan maganin mura kuma cutan ba a nan take ba, tunda yanzu gashi an zo an kawo rigakafin cutan, mutane kuma ba sa son su je a musu.
Allah sarki. Ba a so a karɓa rigakafi, ana tsoro
Me yasa ba su so? Saboda su cutan ma ba su yadda da ita ba, balle su je a yi musu rigakafin ta, zai ce ni
a musu rigakafi.
To ai wanda suka san cutan, in ji Hausawa sun ce wanda ya tsaya cikin rana shine ya san inda yake zafi, yanda
ina da lafiya.
Gaskiya yake.
zafin ranan yake. Wato mutane, eh yauwa, mutanen da suka taɓa aka same su sun wannan cuta ya taɓa affecting nasu, dole suna zuwa suna karɓa.
Wato dai mai ɗaki shi ya san inda yake mai zuba.
Sosai.
To abin da shawaran da za mu ba mutanenmu shine kowa ya kamata ya kiyaye kansa. Duk abin da aka ce yana zuwa, ko ka yarda ko baka yarda ba. In saya in gani shine ke kawo mutuwa.
Gaskiya sosai.
Ka gane?
Sosai.
Ce za ka sa an ce ga mutuwa na zuwa, ka ce a'a bari in saya in gani
Ta
Akwai wani bidiyo ma da
tukun.
ina take
Yauwa.
lokacin yake ɗan circulating a Facebook, wasu wanke hannu wai suke sai su sha ruwan.
Eh, sai su sha ruwan.
Idan ka tuna a cikin satin can, watan can, an yi mutuwa ba kaɗan ba.
Eh, an yi mutuwa sosai.
Ba komai ba, jahilci ma yakan jawo abubuwan nan.
Ka gani? Kuma bai da kyau, bai da kyau.
Sosai.
Kana gani da idonka cewa mutane na ciwo, mutane na mutuwa, amma wai duk baka yadda ba sai kana so ka rinjaye wasu.
Wannan cuta
Wani ne fa ya fara kawai yana wanke hannu ya sha ruwa, kamun ka sani a kwana tashi mutane da yawa suka fara bi. Kila shi bai da shi, amma wanda kuma yana da shi bai ma san yana da shi ba sai ya je yi.
Ka gani? Ya sha ruwan.
Gaskiya sai kamar da kace masu zuzuta abun, gaskiya ya kamata mu ja ma kanmu kunne akan
Masu zuzuta abin shine
Kuma ciwon nan ba wai ciwon da yake idan yana jikinka za ka dinga gani ba ne.
wannan harkar.
Abun kaman iska ne.
Ina
Ka gane? So ya kamata mu kiyaye abun da baka gani, ya kamata mu kiyaye.
sosai.
Ko an baka labari ne ko baka taɓa gani ba ko bata taɓa faru a gabanka ba.
Wannan gaskiya ne.
Idan ma baka yadda ba, ya kamata ka ɗan shakka da tsoro.
Yauwa, yauwa, yau ka ɗan kiyaye.
A ce baka yaddan ba ma ka kiyaye.
Ka kiyaye, wannan gaskiya ne. Masu kallo, da fatan kuna sauraron tattaunawar mu akan maudu'in mu na cuta mai sarƙewar numfashi wanda mutane suka fi sani da COVID-19.
Yauwa.
A wannan sati a cikin shirin Zare da Abawa muna tattaunawa ne akan wannan cuta. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci inda idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna dawowa, a jirace mu.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, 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 zare, zare da abawa, zare da abawa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo gaban akwatin talabijin ɗinmu, shirin Zare da Abawa ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Kuma kada ku manta, a yau a cikin shirin muna tattaunawa tare da 'yan uwa abokan arziki kuma da masu jirage da duka. To kin ga yanzu amfanin shi zai zo fa.
Sosai.
Inda shi ne mai jirgi, shi yake kallon abin da mu ba ma kallowa.
Gaskiya ya kamata ka haura mana can sama ka leko mana.
Yawwa, sannan ya mana kira ga jama'a.
Ai inda jirgi na za ta amfani kenan.
Yawwa.
Amma idan na tashi jirgin nan, ina gani kaɗai ne zan tashi jirgin nan.
Sai kai kaɗai ka
Saboda ka gane, bai kamata ce an kwashi mutane ba.
A'a.
Saboda ita cutan ma ba ta son mutane a ce muna kusa.
A kayi magana mai jirgi, kayi magana.
Sosai haka ne.
Yawwa, yanzu aka tashi samun matsala sai in tashi jirgi na sama kawai.
Ka ce shi yasa
Kai ɗaya kawai.
Kai kaɗai.
Amma malam, ya za a dinga ci abinci a saman ne za a dinga ci abincin ko me?
Sosai ma. Tun da kai kaɗai ne.
Man jirgin ta kare kuma sauka.
Ka ƙarasa da abincin a can sama.
To ai to ai yanzu kin ga tunda amfanin shi ya zo, ya kamata ya kira mana jama'a akan su gane. Kin gane? Ya kamata kai mana kira ga jama'a domin su gane cewa ita fa wannan cuta akwai ta, kuma ga hanyoyin da aka gaya mana don mu kare kanmu.
Gaskiya kam.
Saboda kamar ku masu jirage da abubuwan hawa, za ka ga mutum ya ɗauki yanzu wani abu da direbobi suke yi fa, za ki ga an sa mutum huɗu a bayan ƙaramar mota, an sa biyu a gaba, shi kuma direba.
Biyu a gaba.
Sannan shi ma direban idan yana jin neman kuɗin shi zai sa wani a gefen shi.
A gefen shi, gaskiya hakan bai
Ni na gani, ya zauna ya yi haka.
Shi kuma yana zauna yana nan hanging a bangon a hannun mota ɗin nan.
An karkace.
Eh, ka da Allah ka ga yanda sai ka ce
Saboda Allah, kai ba wani abun nan ba.
Shi kanshi ma bai samu guri ba fa.
Ya gani?
Na ga kuma lokacin da aka yi lockdown ɗin nan, wallahi mota biyu a baya, mutum ɗaya a gaba.
Haba.
Kai kanka ma za ka ji aka fita ba da tsoro ba. Ka san cewa dai baka je kusa da kowa sosai da har ka ji tsoron ya kama ka ba.
Wani lokacin
Ka sa sanitizer ka, ka sa takunkumin ka, ka shiga moto ku biyu a baya, mutum ɗaya a gaba. Mika kuɗin nan dai kana mikawa, driver ma ya baka sanitizer. Amma yanzu kwata-kwata da ma a ce second wave ya dawo, mutane huɗu a baya, biyu a gaba.
Sosai.
A hakan ma idan an isa inda su police suke ko sauransu, wai ana magana akan sai in baka da takunkumi ba za ka wuce ba. Wallahi sai ka ga driver yana tambaya, "Madam, kina da extra?"
Wai a bashi shi ma da dama shi bai da shi.
Takunkumi ba abin da mutum zai yi sharing ba. Kamar da na ba da labarin yara a makaranta.
Sosai. Suka raba nasu.
An girma, a jama mu jama kanmu kunne.
Sosai. Tunda duk wanda dai zai hau mota daga wani wuri ya je wani wuri, da shi mai tuƙawa dole ya mallaki hankalin kanshi.
Yawwa.
Ya kamata a ce ma kanshi faɗa, ba ma sai wani ya mishi ba.
To,
Gaskiya ba abin sharing ba ne.
Ba abin
Mutum
abin da za mu gaya
sharing.
kowa ya siya nashi.
ma abin da za mu gaya wa jama'a shine idan yaro na ƙarami da ya je ya saka hannu a wuta, sai ya cire hannu, in ya yi mai zafi zai cire hannun ko.
Sosai wannan.
Abun nan bai kamata ce ana saya gidan rediyo, saboda an sha faɗa gidan rediyo, gidan ina da ina, kuma ga mu a nan kuma akan maganan nan ne muke yi. Ya kamata ce mun yi hattara da wannan
Sosai.
Sosai.
abubuwan. Ka gane? Jama'a wanda suna kallon mu yanzu, dan Allah, Mu yi haƙuri, cutar nan gaskiya ne.
Sosai.
Kuma ya kamata mu kiyaye kanmu yanda aka ba da doka mu bi, shine zai fi mana muhimmanci, saboda idan ka ce kai kana da iyalinka, kai kadai ne ka san da iyalinka kawai za ku kare kanku, mutane na waje ba yanda za ka yi. In kai kana zama a gida ne, dole sai ka fita waje ka yi mu'amala da Mutane.
mutane.
Wani ya ce min wai shi fa cutar corona kiyayewanta kamar tukin mota ne. Idan kana cikin mota kana tuƙi, kana tukin nan kana kula da na gabanka da na bayanka.
Kana kula da na baya.
Ka musu kallon mahaukata. Ka ce kai ne kaɗai dai mai hankali akan hanyar nan, na gabanka da bayanka mahaukata ne. So kai yanayin tukinka, yadda za ka yi ka tsare kanka, ka tsare su da na gabanka da bayanka.
Tuƙinka daban.
Haka cutar corona take.
Haka ne yake.
Idan ka tsare kanka, wai shin makwabcinka na tsare kanshi? Shin abokin aikinka na tsare kanshi? To idan kana tsare wannan, ka yi extra. Ba wai ya tsaya daidan tsare kanka ba ne, su ma ka taya su inda dai bare zo ya shafe ka ba. Don an ce wake ɗaya ke bata
Ke ɓata gari. Wannan gaskiya ne, kuma a kiyaye ranar da hajar mai gari za ta ɓata.
Yawwa.
Wannan gaskiya.
Saboda haka ya kamata muna dan kiyaye, kuma idan in kana da experience wanda kake da shi, okay, ga abin da za mu yi mu kare wannan cuta. In kana da makwata, kai ma ka kira makwatan ka ce, to wannan ga abin da nake yi a gidana, muna dan kare wannan cuta, kai ma zan baka shawara, kai ma ka ɗauki kana yi. Ba wai kai kayi wa kanka sai ka ce a makota na ba yare na bane, ko kuma ban san su ba, ba ruwana da su. To idan ya shafe su, gobe zai sake shafe ka. An kashe miciji ba cire kai ba can. Ka gane? So ya kamata mu dinga kiyaye.
Wannan gaskiya.
Na gan shawaran da
Masu kallo, ina fata shawaran da muka ba da za a ji kuma a ɗauka ya amfani da ita. Kuma kada dai ku manta, shirin Zare da Abawa shiri ne da yake warware muku wasu abubuwa da suka shige muku a duhu, wanda muke fitowa da su a haske, saboda an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibiya. Wannan gaskiya ne. To mu ma anan dai na san ba mu ɓoye komai ba, iya abin da muka sani mun fito da shi. Abin da muka faɗi wanda ya zama na kuskure, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. A yau ni Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya tare da abokanan aiki na
Yar Borno gatar Arewa Alice Bwala,
tare da Suleiman Tanko Ibrahim Mai Jirgi.
Mu ne muka gabatar muku da shirin Zare da Abawa a wannan sati. Ku jirace mu a sati na gaba domin ganin me muke ɗauke muku da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zare.